Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni, ina gajiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Na maka gargaɗi, na maka gargaɗi, Ƙauye State Material.
Sai ka bar Najeriya ka tafi wata ƙasan za ka gane cewa lallai kai mutumin arziki ne.
Dama in dai ba ƙarfin hassada ba ta 'yan arewanmu.
Marke ya kusan kashe yaron G-Fresh, Ƙauye State Material. G-Fresh ya yi wa Adam Zango zazzafan martani a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Ƙauye State Material ya shiga tasku, domin kuwa an kai shi asibiti domin a ƙara masa ruwa. Lallai dai wannan abu baya rasa nasaba da sabon auren da ya ƙara, wanda G-Fresh ya hana shi kar ya kuskure ya aure, amma kuma ya ƙi jin magana, ya biyo su Nura Tiboy suka zuga shi. Gashi yanzu abu ta ɗaure, abu ba ta yi kyau ba. G-Fresh dai a shafinsa na TikTok ya bayyana cewa lalle Ƙauye State Material ya ƙi jin maganar nashi, wanda hakan ne ta jawo ya faɗa wahala. Wanda kuma Ƙauye State Material ɗin an ga wani faifan bidiyo da ya yi a asibiti inda ake hira da shi yake cewa fa abun fa babu kyau. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
So akwai wani abu da ya faru bayan wata 2, an ce ka yi aure, ba kuma kai ɗaya kai auren ba, kun kai kuku huɗu wanda kuka yi aure a wannan watan, kuma dukkan su ba da ba ƙara ruwa ba, daman kai ne ba ƙara ba kuma an ƙara maka.
Na maka gargaɗi, na maka gargaɗi, Ƙauye State Material. Na maka gargaɗi, na ce maka mata biyu sun maka yawa, in baka ji bari ba, dole ka ji hoho. Ga kanan yanzu a asibitin ƙauye, marke ne kai ya kai ka asibiti, tsabagen lugudan marke, botukai, dawakai, ta lugudan itatuwa kai kai kaɗai. Itatuwa har biyu, marke gida biyu, haba, Ƙauye State, marken ya yi yawa. Ni dama shi sa na ce maka haƙura da mata ɗaya, da ɗan ɗanku guda ɗaya, ka ce mini hayya hayya, ka ce mini kai baka yarda ba. Na ja kunnen ka ne maka hayya hayya, ka ƙi yarda, ka ce wannan mata ɗayan ta maka ka oke. Haka yanzu ina Nura T-Boy, ina wannan ɗan guntun banzan, ina wannan ɗan wadan Nura T-Boy, ina gabaki ɗayanku, ina su Sele, dodon ɗan malele da na sa shi aiki akan ɗan malele, da kuka haɗu kuka ɗaurewa Ƙauye State Material ya ƙaro aure. So yanzu sai ku je ku kai masa ɗoki. Ku kai masa ɗoki, na ba ku 24 hours, ku kai masa ɗoki. Saboda lokacin da zai ƙara auren ku kuka shiga kuka fita kuka je kuka dage a ƙauye kuka tsaya cak kuka ce sai ya ƙaro marke. To yanzu ya ƙaro marke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni, ina gajiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya jikin naka kuma?
Jiki da sauƙi.
To, me ya faru ne kuma na ga har da ƙarin ruwa haka?
Wallahi mu yi mun wata kankana aka yi. Aka ba mu muka sha kuma an mahe an mata ƙarfe shi. Muka yi kankanan nan muka yi ɗib da lalata miki. Na yi guda ta fi sau 15 daga jiya zuwa yau. Da kyar aka kawo ni nan asibitin ma.
So akwai wani abu da ya faru bayan wata 2, an ce ka yi aure, ba kuma kai ɗaya kai auren ba, kun kai kuku huɗu wanda kuka yi aure a wannan watan. Kuma dukkan su ba wanda ba ƙara ruwa ba, daman kai ne ba ƙara ba kuma an ƙara maka.
Eh to, su ban san damuwarsu ba. Ni dai na faɗa maka dai dalilin makasudin jinya ta, amma kuma inda wani dalili kai daban wanda aka ɗora mun, to sai ka ɗora mun, ni dai ban san da maganar ba. In an yi aure sai ya ƙara mutum ruwa?
Eh akwai, na gaya maka duk abokan auren naka duka babu wani ba ƙara ruwa ba, daman kai ne ba ƙara maka ba, saboda sakamakon ana tunanin kai da yake mai yawan fita jeji ne, ana samun maganganu a wurinka na ɗan tallafawa namiji, to muna tunanin ko kai ɗin namiji ne da gaske, to kuma sai ga kai ma ka higo layin wa'ancan ɗin.
To ita ne ta zo ta ce maka ni ba namiji ba ne?
Ba ta zo ta faɗa ba, amma alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Saboda yawancin ku damu masu wannan girman jikin ba ku cika quality sosai ba. Kar dai a ce na yi zancen banza, amma an ce masu girman jiki ba su cika quality sosai.
To dama ɗan iskan ne kai. Ka zo ka samu mara lafiya ga asibiti ka zo ka ringa masa wani tambayoyi na zancen ƙara mu. In teku a ƙara ma, don uwarka nawa ne naka shi?
A'a. To amma ka san yawan matan ne ai na fi ka, kuma ba abin da na kai ka girman ban kai ka ba, amma kuma lafiya daga Allah ne. Duk wannan kaza da kaza din kawai dai ina duk mutumin da kaji ya fiye tsiwa ma akan mata, wallahi fa abin da yake iya yi. Ba abin da yake iya yi. Kawai dai gashi ka gani tun da nake ba taɓa ƙara min ruwa ba akan ɓangaren samun lada tsakanin mace da namiji.
Allah ka gafarta mana, ka ba mu da.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine G-Fresh ya yi wa Adam Zango zazzafan martani a TikTok. A halin yanzu dai an fara gutsuri tsomin cewa Adam Zango ya fi Davido ilimin waƙa, wanda hakan ne ta jawo jama'a da dama suka dinga cece kuce kan wannan lamari. Wanda wannan dalili ne ya saka G-Fresh da kansa ya fito domin ya yi magana kan wannan abu. Lalle G-Fresh ya yi fashin baƙi inda ya bayyana cewa lalle ra'ayinsa shine daidai. To wani ra'ayin nasa dai za ku ji shi a faifan bidiyon da za mu kawo, inda ya martani wa Adam Zango kan rikicin da ya fara da kuma rikicin da ya faɗa kan wannan abu na auri saki da kuma irin bankaɗa da Adam Zango ya zo yi a shafukan sada zumunta. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Masana'antar Kannywood masana'anta ce gangariya mai kyau, masana'antar da ake tara kuɗi, amma banda masana'antar fim ɗin Arewa. Sai ka bar Najeriya ka tafi wata ƙasan za ka gane cewa lallai kai mutumin arziki ne.
Dama in dai ba ƙarfin hassada ba ta 'yan arewanmu, ya za a yi a ce Davido ma ya fi Adamu Zango? Kamata ya ce Adamu Zango yana da jirage ba ɗaya ba, kamata ya ce yanzu Adamu Zango yana da private jet ko guda uku, ko kuma ya fi ƙarfin kuɗin private jet guda uku. Kamata ya ce 'yan ƙasa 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 ma suna da jiragen sama na kansu. Hassada. Hassada. Kuɗin nan kuma ta yadda ake samun su, ni professionally, I can be able to prove, zan iya kawo maka cikakken proof cewar Adamu Zango ya fi Davido talent. Hanyar samun kuɗin nan a harkokin nan su ne fans, ƙarfin fans ɗinka. To mu kuma mutanen mu hassada, wannan zagin yanzu wanda suke ba da endorsement companies ɗin da endorsement, international endorsement na billion of naira, suna ci gaba da bayar da endorsement saboda su ma dole sai sun ba da endorsement, saboda da celebrity ake harka a komai a duk duniyan nan. So za su zo da endorsement na billions of dollar ko million of naira ko kaza. So amma abin da yake faruwa, in suka zo a Najeriya za su zo suna so su ba da endorsement a Najeriya. Kun san cewa tsallake yan arewa kasu, kun san tsallake mu ake? Ni ɗin da nake magana da ku, Adamu Zango ina ɗaya daga cikin wanda Adamu Zango ya taimake ni. Yanzu na fi ƙarfin ciki na. Ko mutum ya ya ƙi so, na fi ƙarfin ciki na, na fi ƙarfin gidan zama, na fi ƙarfin abin hawa. Wallahi zan iya bawa wani kyautar mota, irin wannan motocin da ake bayarwa miliyan 1, miliyan 2 kyautar su, wallahi ni ma zan iya bayarwa. Wallahi kun ji na rantsi. So amma ba wannan maganan ba. Shi wannan maganan da muke yi, dole Adamu Zango ya fito ya magana. Kuma ni ɗin nan da nake muku magana, kada ku manta cewar ni ma kaina ina nan ina fama da wannan hasada. Amma ni hasada ba ta damuna gaskiya. Ni in an zagen ma ba damuna yake yi ba, amma dai na san ana rage min ƙarfin arziki. Shine, that's all I know. Because ta fuskar musulunci ko ta fuskar al'ada, wata ɗaya da ya wuce akwai mata guda takwas da suka daina lesbian ta dalilina, ta dalilin faɗana. Akwai kuma wasu wanda ba sa yi suka ƙara tsanar abin saboda wa? Saboda G-Fresh Alamin Kano State Material. Abu ne muka yi na sirri wanda akan gidana, akan live, akan maganganun da nake, akan irin bidiyoyin da nake nuna kyamar abin, nake nuna cewa ana ɗaukan cututtuka a harkar lesbian. To ta dalili na suka daina lesbian. Amma na yi bidiyo na fito na ce wance da wance, ba sai na ce wance da wance ba, na ce mata guda takwas sun daina yin lesbian. Me ya kamata a yi? A fito a yaba mini, a ƙara mini ƙwarin gwiwa, in ƙara ƙaimi akan yaƙi da waɗannan abubuwan marasa kyau. Ba wanda ya fito ya magana ba. Amma shekaran jiya na yi concert a Mina Event Center. Na yi kuskure ɗaya. Na yi kuskure ɗaya. Kuskuren da kowa ya san eh zai iya zama kuskure ne wannan. Tunda ba a cikin haruffan babu abin da ban faɗa ba. Na faɗi komai daidai, ban tsallake komai ba. Amma kuma a cikin pronunciation ɗin na samu issue, ban faɗa daidai ba. Shine fa ake ta wannan yaƙin. Ake ta yaƙi a social media. Hauka, hauka. Kai. Ku taɓa ku. Kai, ya da ya arewa tana ban dariya wallahi. Kai, yana ba. Kai, Adam Sarki Zango, Zango, you are a legend. 25 years old. Kai, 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 ka gani ko? Daɗi na da Christians ɗin nan, ba a taɓa nasu su. Su ba a taɓa musu celebrity fa.
Su fa ko ba ɗan yaran su ba ne ba, in dai ɗan kudu ne, so su kawai dole sun kare shi. Su kawai ba a zagin celebrities su kawai. Yanzu nan kun ga wannan, this is Quincy. Quincy ɗin nan, she used to be my die hard fan. Kun gane? She's my fan. At the same time she's my girlfriend ma, amma ji abin da take faɗa. Ji abin da ta faɗa a nan gurin, da Allah. Ita tana maganan Grammy nomination menene, ya zan na ya ma za in iya haɗa Adamu Zango da Davido. Na ji Davido ɗan uwanku ne Quincy, amma talent, talent, yanzu kina so ki ce min Davido ya fi Umar M Sharif talent, ya fi Hamisu Breaker talent, ya fi Adamu Zango talent? Haba, in dai kina jin waƙoƙinsu, no, ba ma ke kaɗai ba, na ga akwai Christian da yawa da suke ta kare Davido, suke ta kare Davido. Zan bambanta miki menene. This is my profession. Music is my profession. Duk abin da na gaya maka akan music, akan ilimin waƙa, akan
To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe. Yanzu a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu. Amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Marke ya kusan kashe yaron G-Fresh Ƙauye State Material. A halin yanzu dai an kai shi asibiti domin a ba shi agajin gaggawa, wanda hakan ya saka G-Fresh ya fito ya yi mai martani inda ya ce ai Allah ƙara. Kana kun ji cewa G-Fresh ya yi wa Adam Zango zazzafin martani a TikTok, inda ya bayyana cewa lalle shi Adam Zango yake supporting, yake marawa baya akan Davido, domin ya tabbatar da cewa Adam Zango ya fi Davido talent ɗin waƙa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.